A zamanku na aure, ko akwai wani laifi da Zainab ta yi maka? Kar kuma ka manta, a lokacin da kuka yi aure, duk dukiyarta da yaddarta da amincewarta ta nemi a damƙa maka don kai kasuwanci. To ango, ga amanan ƙanwata mu nan. Kar mu ji kan mu gani.
Amarya, kin sha kamshi. Kin ga yadda kika yi kyau haka kuwa?
Wow, masha Allah. Tun da na ji ƙanshin turaren ka na san ka riga ka gama shiryawa.
Kin san me matsalar ki, amarya? Kin fiye zulaya.
In fa ni kawai ba na son ko ɗani.
Gidana dai gidana ne. Ina da ikon in ɗauki iko akan gidana na shari'a ko kuma na tsari ko na yadda nake so.
Haba dai Hobi, amma dai na san da wasa kake, Ummi ce.
Umman uwata ce?
Haba Abba.
Dube shi ƙato zindiki baligi.
Kaga malam, da Allah da
Zargi, washi ɗan adam ba shi da ikon ya sake ne.
Me yasa na kira ka aka ɗaga mun waya?
Kwantar da hankalinki. Kowane ɗan adam da irin jarrabawar da Allah yake masa.
Ashe zuwa gidana kake ka leƙa ka kalle min mata?
Wallahi azim Sani, na yi nadamar da na kasance aminin ka wallahi. Ni kake zargi na da wani abu da iyalinka?
Ya daga zuwa mai sallama kuma aka zo ka dinga faɗan irin wannan magana?
Kin ga Ikiram, dan Allah ki nutsu.
Gaskiya duk auren da yake akwai zargi a ciki, to raba shi shine mafi alkhairi.
Me riba ka ce kana sa sa da wannan gaban yarinyar da zaka aura kwanaki ne kawai ya rage?
Ka fice mai yaudari kawai, muci amana.
Na faɗa, you're stupid.
Haba da Allah, ba girman ka ba ne wallahi. Wallahi kana zuban mana da daraja.
Ba ta numfashi fa.
Ka kashe ta.
Na kashe ta ko ka kashe ta?
Kashe ta.
Kun kashe ta?